به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da kullum ina cewa iyayena mata, yau ba zan faɗa ba saboda da fushi na shigo gurin nan. Ai surutun yayi yawa, surutun yayi yawa kamar ba masallaci ba. Ni na ce to ko shedanu ne suke shigowa gurin nan, wasu ma ba mutane ba ne, Allahu alam, ba mu sani ba. Kowa ta san kowa da take kusa da ita, duk kun san junanku. A in ba haka ba to wataƙila ko aljanu ne suka rikide suka shigo mana gurin nan. Kai ya kai mutum shigo masallaci ka ai nutsuwa yake. Ku da aka san ku da nutsuwa, mata masu hankali. To ba zan faɗa ba. Kuna lafiya? To ba zan face iyaye na ba, don ni ba zan zo ban ce iyaye masu surutu. Kalan abin ma mala'iku su ji ka ce iyayenka masu surutu, ai bai zai yiwu ba. To ku gyara, in ba haka ba za a tashi karatun nan kafin kwanakin tashi. Warai kuwa, Allah ya sa mu cika da imani. In Allah ya so ya daɗe taimakon Allah ta'ala za mu ɗora kan inda muka tsaya. Wannan karatun kuna da tsananin buƙatarsa, kuna da tsananin buƙatarsa, kuma saninsa zai taimaka muku a rayuwa, zai kuma inganta muku, kuma zai zaunar da ku lafiya a cikin gidajenku, kuma zai taimaki iyayenku wajen zaɓa muku miji na ƙwarai. Da muna magana ne akan wani irin miji zaki zaɓa, kuma waye ba za ki zaɓa ba, wani miji za ki aura, wani miji ne ba za ki aura ba, wanda bai kamata ki aure shi ba shari'a. To yau kuma za mu yi magana ne akan daidaito akan aure. Kowa ta auri sa'anta, kowa ta auri wanda ya dace da ita. Shine ake cewa alkafa'a. Alkafa'a almusawa, daidaito. Alkafa'a annazir, idan ka samu kufu'i, alkufu'i annaziru, wanda yake kamar kai. Idan son samu ne kowace mace za ta yi aure, to ta auri daidai ruwa daidai tsaki, iya matsayinta. Shekaru, a duba iya shekaru, mai ilimi mai ilimi, yar dangi ɗan dangi, mai sana'a mai sana'a, mai rufin asiri mai rufin asiri, talaka talaka, mai hali mai hali. Son samu abin da ake so kenan ai, amma dai zan yi bayani insha Allah ta'ala a kula da su kamar haka. Za mu yi magana ne akan abin da ake ce da shi alkafa'a, shine at-tasawi wat-tamasuli a wajen yin aure. Conformity, a samu daidaito irinki, ba wai irinki tsawon ku ɗaya, ƙiban ku ɗaya, shekarun ku ɗaya 100% ba, a'a, dole daman namiji yana girman mace ko yaya, saboda akwai illa ka auri wanda ka fi shi shekaru ko wanda yake daidai da kai saboda gudun reni. To ana son in namiji ka kashe ba ne? Ana son idan namiji zai auri mace to ya girme ta alal aƙalli da shekara 10. Ya girme ta da shekara 10, amma kai ya wuce shekara 10. In ya girme ta shekara 3, shekara 4, to ya dai girme ta, amma dai akwai ɗan reni reni. Yau da mai kafi ne shekara 3 ka bani kawai, ta mai rashin hankali. Amma lallai mace ta ga wanda ta aura kamar yayanta ne, yana sama da ita. Ana so a samu attamasul bainar zaujaini, kamanceceniya tsakanin ma'aurata guda biyu A cikin wasu sifofi al-makhsusa. A wannan zai taimaka wajen samun aure mai daɗi, ya zama an samu attasawi a ɓangaren addini, a ɓangaren hali, a ɓangaren ilimi, a ɓangaren abin duniya. Wasu malamai suka ce a'a, kawai dai abin da ake so a kafa'a, zan ta maimaita kalmar kafa'a, amma abin da nake nufi daidaito iri ɗaya. Suka ce abin da aka fi damuwa da shi kawai a cikin addini ne. Kawai in an zo aurar da mace to a duba mai addini irinta, ita tana da addini, shi ma yana da addini. Alkafa'atu fi din, saboda Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wasu malaman suka ce kawai a duba ko ina ma, duk wacce za a aurar da ita a duba mata sa'anta irinta a cikin komiye ma, saboda lallai wannan din yana da tasiri ƙwarai da gaske a cikin zamantakewa na aure. Wannan kenan. Mutane dole ana samun bambanci tsakaninsu a cikin wasu sifofi, wani yana fin wani, dole ne dama a rayuwa wata tafi wata, wani ya fi wata, haka kuma wata ma tafi wani. An gane ko? Allah ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi faman ladina fuddilu biraddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa, a cikin suratul Nahl aya ta 71. Allah shine ya fifita sashen ku akan sashi, faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi, akan dukiya da arziki. Lalle wani yafi wani kuɗi, lalle ya wani yafi wani wadata. To Allah kuma ya daɗa faɗa a wata ayar, afaman kana mu'minan kaman kana fasika. Yanzu wanda ya zama mumini da wanda ya zama fasiki iri ɗaya ne? Allah ma ya bambanta. To ya za ku ɗauki mumina ku haɗa ta da fasiki? Yaya za ku ɗauki mawadaciya ku haɗa ta da talaka wanda bai da komai? Waɗanda suka ɗauki alkafa'a kenan hatta a cikin al'amwal, a cikin dukiya. Allah ya fifita masu ilimi akan marasa ilimi. Yarinyar da ta je ta yi karatu ta yi ilimi, kwata-kwata ba za a haɗa ta da yarinyar da ta ƙare rayuwarta akan talle da yawace-yawace ba. 'Yar makaranta darajarta da matsayinta na ilimi bai kai wadda ai tafi wanda bata je makaranta ba. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Cikin Zumar. Yanzu masu ilimi da marasa ilimi a cikin kuɗi ne. Binta ta je makaranta, Dudu bata je ba, su zama ɗaya. Yanzu Binta mai ilimi mai karatu, a je a ɗauko mata gasurgumin jahili bai taɓa zuwa makaranta ba, a bashi yarinya mai ilimi a ƙarƙashinsa. Malamai suka ce ba yadda ba. Duk wanda yake so ya auri mai ilimi to shi ma ya ilimi. Da haka iyaye sai kun kula, idan za ku aurar da 'ya'yanku ana aunawa a duba yaya wannan wanda zai aure ta. Kun kashe wa 'yarku kuɗi, ta yi karatu, ta yi ilimi, haka kurin wani wanda bai san darajar karatu ba, bai san darajar ilimi ba, ya zo kawai yana neman 'yarku. Ku ɗauki 'yarku karimar ku, ku je ku danƙa ta hannun wanda yake bai da ilimi. Wasu malamai sun yi fada akan wannan, kuma Allah ya ɗaga masu ilimi sama da marasa ilimi. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Masu imani Allah ya ɗaga da matsayinsu a cikin ku, masu ilimi suna da darajoji. To hatta mace idan an zo za a aure ta, dole a lura da iliminta. Ta je islamiyya, ta haddace Qur'ani, ta ci musabaka, tana cin jarrabawa a makaranta, tana ƙoƙari. Idan an zo aurar da ita dole wannan shi yake ƙara mata ma daraja a sadakinta. Warai kuwa, islamiyyar da kika je a banza ne?
Bokon da kika yi da karatun da kika yi a banza, dole an zo su ba da sadaki a ɗan kaurara, ko ba haka ba ne ba? A yau kan za ku more a karatun nan gaskiya. To wannan kenan. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, ya ce itibaru ad-din fil kafa'a aslan wa kamalan, la tuzawwaj wato muslimatun bi kafir wala afifa bi fajir. Allah ya ji kan Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce dole ne a lura da addini a cikin kafa'a, daidaito a cikin addinin yarinyar da za ta yi aure da wanda zai aure ta. Yace kar a yadda a aurar da musulma ga kafiri. Musulma tana sallah, ta yi imani da Allah, a ɗauke ta a danƙa ta hannun kafiri saboda kawai wai sun haɗu a makaranta, wai saboda yana da kuɗi. Ita fa tana sallah, shi ko baya sallah. Yanzu ana samun 'ya'yan zamani marasa tsoron Allah, 'yan matan sai ta ce ita fa ba ruwansa da addininsa, ita kawai a bata kayanta, ita za ta aure shi a haka. Ke yanzu kin yadda ki haifi 'ya'yanki su rinka tafiya coci? Wani rikici da aka taɓa kawo mana wata rana, wasu mutane suka yi sakaci, wani wadda ba musulmi ba ya auri 'yarsu. Aka je aka tara 'ya'ya, ya ɗauke ta ya tafi da ita can kudu. Kawai wata ran yayanta ya kai musu ziyara, yayanta ya kai musu ziyara. Kawai ran Lahadi ya sauka a garin, yana zuwa ya ga gida a garkame da kwaɗo. Aka ce, ya ce suna ina? Bayan sun yawa sai makota suka ce sun tafi coci mana. Ya ce kamar ya ɗan watawa? Ka ce wallahi sun tafi. Ka zauna ka jira. Bakin ciki ya ishe shi kamar ya mutu. Ba su sani ba. Suna dawowa kawai sai ga kanwarsa da gajeren siket da safa a kafa, ga kai ba ɗan kwali, an ɗaure riba, ga 'ya'yanta rututu, duk sun dawo daga coci. Ya ce wance? Ta ce yaya? Ya ce kirista kika zama? Ta yi shiru. Bayan ta dawo sun zauna, ta karɓe shi ne haka yana cikin baƙin ciki. Ta ce to za ta ɗan abin nan. Ashe mai gidan yana da wadata, ya ma buɗe mata irin shagon nan na ƙabilu. Ta fita shago tana sai da kaya. Ta canja gaba ɗaya. Aka yi aka yi, ta ce a'a, ita fa ta canja addini. Wannan matar da ke gani da yadda na zauna gaba da gaba da ita, aka ɗauko ta daga can kuɗin aka kawo ta, duk tafi ƙarfin mutanen garin. Aka ce malam ka ce maka, na buga mota na je har garin, na ce a kawo ta gidan sarkin garin, aka kawo ta, muka yi ta bugawa da ita. Ta ce ina? Na ce eh, kin ƙoshi, kin ja kuɗi, za ki ce ba za ki koma ba. Iyayen suka tsine mata ne, suka yi duk abin. Na ce ai laifinku ne a matakin farko. Yaya za ku ɗauki ‘yarku musulma ku ba wa wanda ba musulmi ba? Ta canja, bakinta ma duk ya canja. Muna magana tana sa sa, na ce ke in da ki Hausa ki Hausa, kin ji? Sa sa sa. Allah sauƙi. Da haka duk wanda ya zo ba a san addininsa ba, ko biri-biri ne, akwai masu zuwa masu ƙaryan sun musulunta. Kawai mutum idan yana zuwa ya ce ai ya musulunta, sai wani ya ce a'a ya musulunta, na baka yata. Ayya, wasu wallahi ƙarya suke yi. Iyaye ku kula, wani musuluntar ƙarya yake yi. Akwai wanda ake turo su saboda an san kuna da sauƙin sha'ani, ‘ya'yanku arha ne, da haka yana musulunta sai a ɗauki ɗiya sai a bashi. Sai ce to ba damuwa, wata 5 wata 6 zan tafi da ita, ainihin ya musulunta. Yana komawa garinsu sai ya juyar da ita. Da haka in za a ba wa wani da ya musulunta yarinya, to a bi a hankali, kuma a yi bincike, inda hali ma a kafe shi a garin ya zauna, ya kama sana'arsa a gurin. Amma ya musulunta ya koma da ita garinsu can, sai abin da Allah ya yi. Kuna gani yarku wallahi za ta zama kafira. Allah ya gyara. Da haka ita kulawa da kafa'a, daidaito ɗin nan, mutane sun lura da shi tun asali.
In dai za a yi aure, duk gidan da suka san me suke yi, in dai za su ba da yarsu, to suna lura da matsayin wanda zai zo ɗin, yaya matsayin yarsu, ya matsayinsa. Ba wai haka kawai saboda ita mace mace ce, musamman irin wanda ake neman kai da su, ai nema ake kurin a miƙa ta kawai a ɗauka ba da ita ba tare da an lura da ainihin wato daidaito tsakaninsu ba. Akwai kula da dangantaka. Wannan yar dangi ce, tana da asali, tana da tushe, ga iyayenta kaza. Wancan kuma ya zo cirani, an kasa gane ma suwaye iyayensa. To kun zalunce ta idan kuka ɗauke ta tana yar dangi, yar asali, ku je ku danƙa ta a hannun wani Allahu alamu da ba a san zuri'arsa da dangantakarsa ba. Da an zo a kasa gane ina ne zuri'arsa, ina ne tushensa. Ko kuma ‘yarku kuma kun ɗauke ta kun bayar da ita gare shi, sun je sun haihu, sai ku ga jikokinku ba su da dangi ta ɓangaren uba. Shi ma nan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wasu malaman suka ce a kula da kafa'a musamman a cikin attadayyun, wato a cikin addini, wa ba'd sifatil ukhra, da wasu sifofin ma ba na addinin ba, saboda a samu maslahatu annas khassa az-zawjiyya wa ahliha, amfani na mutane da kuma amfani na auratayya, sannan dan a samu tsarin zama din. Suka ce li'anna sharifata ta'aba an takuna lil khasisi wa al khasis fala budda min i'tibariha. Mace mai daraja sharifa, duk wanda aka ce mata sharifa to madaukakiya mai daraja mai matsayi ita ce sharifa. Ba za ta so a aurar da ita ga mutumin da yake kaskantacce ba, mai matsayi, wannan maran matsayi wanda bai da kima, ko musamman ba addini, abun ma bai ma dace ba kwata-kwata. Wannan kenan. To menene ake kula da shi wajen kafa'a ɗin nan? Su waɗannan sifofi da ake kula da su wajen daidaito ɗin nan, ƙarara ba cikin ƙur'ani ko cikin hadisi aka ɗauko su ba, an bar su ne a bisa al'ada kawai. Matrukatun lil urfi, a duba al'adar mutanen gari, yaya ake gane wani kaza wance kaza da yafi dacewa. Kuma al'adu suna iya dacewa, suna iya kuma sabawa. Na farko akwai dangantaka. Lallai miji ya zama ɗan dangi ne, ko kuma ma ya zama dangantakan mijin nan ya fi na me, ya fi na ita matar. Inda hali mijin ya zama shine ɗan dangi, ɗan asali, sama da ita wa, sama da ita matar, inda hali, inda zai yi. Amma yau saboda son zuciya da kwaɗayin iyaye a wajen aurar da 'ya'yansu, haka suke zuwa su je su yi ta aurar da 'ya'yansu ba a san asalin mutum ba. Ba a bincika asalin mutum, ba a bincika tushen mutum. Ko kafiri ne ko daga gidan kafirai yake, ya kamata a gano shi ɗin daga ina ya fito. Kalan ku je ku ɗauki ɗan zina ku ba da ‘yarku, ɗan tasha da a tasha aka haife shi. Ba daidai ba ne. Lalle sai an gane asalin mutum. Kar ku ba da ‘yarku ga wanda ba ku san asalinsa ba. Karki yadda ki auri wanda ba a san asalinsa ba, duk soyayyar da kuke da shi sai an gane asalinsa. Ki ce ni alhamdulillah ni ‘yar garin nan ce, babana ɗan garin nan ne, mahaifiyata ‘yar Jauro Tukurci, ko ba ka ba ne ba, kaza kaza, ki bayani a san daga ina kika fito. Ko mutum ya yi alfahari da ƙauyensu da garinsu, a ce daga nan zuwa shekara 100 a je a duba tushenmu yana nan. Kaifa ranka ya daɗe, eh ki ɗan saurara tukunna zan yi bayani daga baya. A wala hala, sai an san asalin mutum. Kuma iyaye lalle ku lura da wannan. Ga kissa Amma ita wannan kisar Annabi ne ya tabbatar da ita. Don haka duk abin da Annabi ya tabbatar da ita, Allah ya sanar da shi wata maslaha da wani amfani ne da ni da kai ba mu isa mu sani ba. Kun fahimci wannan? Yawwa. Abu na biyu, mace tana iya ƙin zaman aure idan aka aura mata mutumin da tana ganin matsayinta ya fi nasa. Ga kisar Barira, baiwar Allah, yarinyar Nana Aisha, tana zaune da mijinta, bawa ita baiwa, sai aka yanta ta, ta samu matsayi. Kun san ɗa ya fi bawa matsayi ai. Aka yanta ta, sai ta ce to alhamdulillahi, tun da na samu yanci yau, tun da na samu yanci yau, to ba ni babu zama a ƙarƙashin bawa kuma, bai zai yiwu ba. Aka ce mijinki kuna tare? Ta ce ina. Ta ce yallaɓai, ka yi haƙuri, ka je ka nemi irinka. Ba irin haƙurin da ba a bawa Barira ba, ta ƙi yadda. A riwaya aka ce mijin Barira sai ya shiga kasuwa yana ɗora hannu aka, yana kuka, yana Barira, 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 wayo Barira. Mana Barira kam dilli, Barira doggi ne, Barira kam ɗaliyam. Barira ta tafi, Barira ta ƙi ni, Barira ta ƙi ta karɓe ni. Haka aka rabu a dole, kuma ba ta yi laifi ba. Zaidu bin Harisa bawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaidu asalinsa na gaya muku tarihinsa, na Khadija ta bawa Annabi shi kyauta. Annabi ya karɓe shi, ya ajiye shi a gidansa, ya zama yaron gidansa, ya taiwa Annabi hidima har Annabi ya ba shi ‘yanci. Cikin kyautata masa da Annabi ya yi, sai ya aura masa Zainab binti Jahsh, ummul muminina. Kafin ta auri Annabi ya auri Zainab. Shi kamar yaron gidanka yana kyautata ma, ka samu mace ka bashi aura. Aka haɗa su aure. Shi bawa ne, Zainab kuma Hashimiyya ce, ‘yar asali. Amma wallahi da aka zo aka yi auren nan, ba yadda ba a yi ba, aure ya gagara zama. Zainab ta ƙi. Shi Zaidu bin Harisa yana son Zainab, Zainab kuma ta nuna ina. Yau Zainab, Zaidu ibn Harisa sai kai ƙara wajen Annabi, Zainab ta mun kaza, Zainab ta yi mun kaza. Annabi yana kai haƙuri, mata sai da haƙuri, kai haƙuri. Zainab ki yi haƙuri, ki riƙe mijinki. Sam abu ya gagara. Kun san me? Saboda asalinsa shi bawa ne, ita kuma ya ce. Daga ƙarshe dai wata ran kurin sai dai Annabi ya ji Zaidu ya sake Zainab, aure ya mutu. Yanzu kun ga anan, ashe kula da daidaito idan za ka aurar da mace, ka rinka neman mata sa'anta da ta yadda da shi, yana da tasiri. Za mu zo mu buga misali, musamman mazhabar Shafi'iyya sun yi ta magana akan wannan. Muna wannan bayani ne saboda muna so mu rage yawan mutuwan aure da yawan rashin zaman aure da mata suke yi. Idan mace ta riga ta rena miji, aka aura mata shi, ba ta ganin girmansa da darajarsa, ba zai ji daɗin zama da ita ba, kuma auren ba inda za shi. Duk da cewa shari'a ta hana alfahari da dangantaka, ta hana alfahari da matsayi, wannan akwai shi, ba a canja shi ba, dokar tana nan. To amma kuma ita mace karima ce, Tana da daraja, tana da matsayi, don a nuna kimarta da Allah ya kimanta ta. To idan za a aurar da ita, a nema mata wanda yake kufu'inta, sa'anta. Akwai kisar Annabi Musa tare da Salihu Madayana, mutumin kirkin nan na Madayana na gaya muku a baya. An yi wannan aure, malamai sun yi ta cece ku ce akan to yaya aka yi wannan aure yayyo. Malamai sun yi saɓani, shin za a lura da addini da dukiya da dangantaka, ko ku addinin ne kawai, ko ku dai addini shine a gaba? Eh, addini shine a gaba da komai tabbas, amma ba laifi idan an lura da wasu abubuwa. Imamul Qurtubi, Allah ya masa rahama, yace babu laifi bawa, wato yajuzu nikahul mawali lil arabiyyati wal qurashiyati. Bayi maza bayi ya halatta su je su auri larabawan mata kuma qurayshawa, in halacci ne a shari'a. Bawa musulmi zai iya zuwa ya je auri balarabiya ba qurayshiya, iya darajar mace kenan yadda take jin kanta da nauyi a ce balarabiya ce kuma ba qurayshiya, saboda Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. In har yana da tsoron Allah, yana da takawa, to yana sama da ita kenan. Kun ga nan za a lura da janibi mai addini. Yace ga Annabi Musa ya zo wajen Salihu Madayana, wani mutumin kirki, babban mutum cikin mutanen Madayana. Ya zo gariban taridan khaifan wahidan ja'ian uriyanan. Annabi Musa ya taho an kore shi, shine ɗaridan. Fir'auna ne fa ya koro shi daga Misra ya taho Madayana. Garib, baƙo, khaifan, yana cikin tsoro ya baro Misra ya taho Madayana. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab, inji Qur'ani. Wahidan, shi kadai, ko dan rakiya ba shi. Ya shiga daji ya ta tafiyar kafa har ya cinye takalminsa gaba ɗaya. Ga yunwa, uriyanan, ga babu kayan kirki a jikin Annabi Musa. Ya sha rana, sutura duk ta mutu, dabaru kawai ake yi. Annabi Musa ya zo ya tarar da wannan yara 'yan mata sun zo neman ɗiban ruwa, ya taimaka musu, ya ɗiban musu ruwa. Su ba su lura da rigarsa ba, ba su lura da ƙoshinsa ba, kawai abin da suka lura da shi amanarsa da addininsa. Suka ba wa babansu, 'yan matan nan dai suka ba wa babansu shawara, ko za ka ɗauki wannan ma'aikaci a gidanmu? Ashe ma'aikaci kan zai zama mijin ɗaya ne ma a ciki. Uban ya karɓi shawarar 'ya'yansa. Daman ai 'ya mace tana iya ba wa babanta shawara kuma baban ya ɗauka, ba laifi ba ne. Ya ce aje a kira min shi. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Tazo tana cikin kunya, haka ake son yarinya budurwa tana tafiya cikin kunya da kamewa. Karki zama ballagazazziya, karki zama watsatsiya, tambatsatsiya, a shararriya, karki zama haka. Mai mutunci, mai daraja, mai kamewa. Ba wani mutumin banzan da zai zo ya latsa ki a hanya, wallahi bai isa ba. Amma iya tallata kanki da wulakanta kanki, iya yanda maza za su yi ta miki rashin kirki. Namijin ma ai yana latsa ki ne idan ya ga ke ta banza ce, amma in ya ga ba ƙofa ya isa? Bai isa ba. Gashi da ya zo ya aka yi kisan na karanta muku, dattijo ya ɗauki yarsa ya ba wa Annabi Musa, ya ɗauka ya bashi, duk da talaucinsa, duk da yunwansa, duk da rashin rigansa, duk da bakuntakansa, duk da kaza. Kun ga anan an yi itibaru din wa salaha, an lura da addini, an fifita shi akan komai. Kenan idan mutum ya zo da addini aka gaskata Ya zo da addinin, to wannan maganar kafa'a kan addinin nan ita take gaba da komai. Mun karanta kissa Abu Huzaifa ya aurar da yarsa, ya aurar da yar uwarsa ga bawansa Salim Maula Abi Huzaifa, mace mai daraja. Bilal ibn Abi Rabah, ladanin Annabi, baki ne shi, shi ba balarabe bane. Ladanin Annabi Bilal baki ne, ba balarabe bane, amma ya auri yar uwar Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf ɗaya daga cikin asharatul mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya musu alkawari da gidan aljanna. Yana da ‘yar uwarsa ya aura wa baƙin mutum Bilal. Kin ga ai karewar dai addini, Bilal shine ladanin ma Annabi. Da haka anan me aka lura da shi? Addini. Da haka in saurayi ya zo miki da addini, to addinin nan yana rufe komai. Ba laifi a nemi wasu abubuwan bayan nan, amma addini ya fi ƙarfin komai. Ina fata ana fahimta. Haka ya aure ta kuma aka yi ta zama. Ga Al-Hussein ibn Ali, Al-Hussein ibn Ali ɗan gidan Ali bin Abi Talib. Husainu, ai an san Husainu, jika Annabi. Ya auri baiwarsa. Ita wannan baiwa da ya aura ita ta haifa masa Zainul Abidin. Ba wanda bai san Zainul Abidin ba. Duba kuma darajar Husain ibn Ali, kalli matsayinsa, mai matsayi da tudu, amma ya auri baiwa ta haifa masa babban mutum Zainul Abidina, Ali bin Husaini kenan, Allah ya yarda da shi. Irin waɗannan misalai suna nan da yawa wanda malamai suke kawowa. Wannan shine zai tabbatar mana da abin da manzon Allah ya ce, fa alayka bi zati dini taribat yadak. Idan ka zo aure, ka zaɓi mai addini. Ke ma in kin zo, ki zaɓi mai addini. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa, wanda kuka yadda da ɗabi'arsa da halinsa. Kun ga addini, sai aka zo kuma maganan hali, to ku aura masa yarku. In iyaye na mata sun yadda da wannan shawarar da Annabi ya faɗa, to za ku yi auren 'ya'yanku ku zauna lafiya. Idan ku ba ku yadda ba, wani abu kuke nema na abun duniya da kwaɗayin duniya da morewar duniya. Bismillah. Amin. Ke gobe za a kawo miki ƙur'ani sabo guda ɗaya. Allah ya saka da alheri. Ai duk wanda ya maka addu'a ya ce Allah ya ji kan iyayenka kam, ai ya gama maka komai ai. Insha Allah ta'ala. In na manta kuma sai baɗi a kawo shi ko? Bana dai za a karɓe shi kenan. Allah hukkuja. To a kula da addini. Malamai suka ce fala yajuzu an yujawwaz an yuzawwaja yujawwaza ay fala yajuzu kai an tuzawwija ko tuzawwaja sahibatul islam min al-fasiq al-majin al-fajir. Kar ku ɗauki ‘yarku mai addini, mai tsoron Allah, mai ibada, wani fasiki ya zo neman ta ku aura mata. Hajiya, da ke nake, ‘yarki tana kula da addini, tana kula da sallah, tana rufe jikinta, tana da kima. Ga wani kuma fasiki mai neman mata, a'a ɗan luwaɗi, a'a mashayi, a'a kaza, ana ma zarginsa yana ‘yan ɗauke-ɗauke. Kawai shikenan yarinya dan ta daɗe ba ta yi aure ba, sai a ce aura mata kawai. Bai halatta ba. Kuma ke ma kina da ‘yanci, karki yadda kina da addininki da mutuncinki wani fasiki ya zo yana neman ki ce kaga. Allah ya bada sa'a, Allah ya bada haƙuri, Allah ya kiyaye hanya. In kuna musu haka za su gyara halin su ai. Idan mutum ya san cewa in ya gama iskancinsa ya zo neman matan aure zai rasa, zai gyara, ko ba dan Allah ba. Amma a zo a matsayin yarinya ce ta zuwa islamiyya, ce ta hadda Qur'ani, ce ta azumi Litinin da Alhamis, A je a aura mata mutumin banza wanda ko asuba baya tashi. Wata ta ce na yi na yi in yi ta tashi sai dai ki daina bacci kawai. Ta ce ko sallah baya yi. Ta ce malam na tsane shi wallahi. Na ce ai dole ki tsane shi. Ta ce kamar jaki baya sallah? Haka 'ya'yanmu za su taso su tarar da ubansu baya sallah? To laifin iyaye ne da za su yi wa 'ya'yansu tarbiyya sai su ɗauki 'yar kuma su je su ba wa mara addini. Sala da istiqama, mutum ya zama salihi, ya zama tsayayye akan addini. Fasiki, fajiri, mutumin banza, ƙazami, mai saba wa Allah a fili a zahiri, bai cancanta a bashi mutum ya kirki ba. In kun yarda da tarbiyyar yarku, to kar ku je ku jefa cikin wahala. Ya zo cikin usra mutadayyina karima, ya zo gidan dangi masu addini, masu girma, masu matsayi, shi kuma mai saƙo, mai laifi, mai kazanta, kurin ya shiga gidan ku wai saboda ya zo da mota mai tsada ya aure yarku ya tafi da ita. Daga baya ta zo tana ta kukan cewa ai baya kaza baya kaza, yana abubuwa na fasikanci. Malamai suka ce li'annal mar'atal mustaqima tu'ayyaru idza tazawwajat al-fasiq al-fajira bi ahrihi wa fisqihi. Duk inda matar kirki take, in dai ta je ta auri mutumin fasiki fajiri, to wallahi a gari ma sai an ta aibata ta. Kun san wanda wance ta aura kuwa? Wallahi mazinaci ne. Wane fa dan gulmi ne fa, yanzu aurensa ce, wallahi ta aure shi. To za a yi ta yaɗawa a gari ana aibanta ta, ta auri mazinaci, ta auri ɗan ƙwaya, ta auri wanda baya zuwa sallar jam'i a unguwarsu ba a ganin sa yana sallah, ta auri wanda yake faɗa da iyayensa, ta auri wanda baya mutunci da mutane, ta auri wanda yake ya rena. Kun san akwai mutane marasa mutunci a unguwa, sun rena kowa. Ashar, ɗan ashar ya zo yana neman ki da aure, ɗan ashar ya zagi kowa a unguwa, ke sai ya aure ki ya ƙyale ki, ke kam ina jin gora ma zai ta buga miki. Tab! To za a aibanta ta in dai ta zama tana da wannan. To amma ba za a ce wai mace ba za ta auri mai sabo ba. Kowa ma yana sabon Allah ai, kullu bani adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Amma mai sabo mai bayyana sabo ake nufi, wanda saɓonsa ya fito fili, wanda fasikancinsa ya fito fili, neman matansa ya fito fili, rashin mutuncinsa wa iyayensa ya fito fili, shaye-shayensa ya fito fili, ɗauke-ɗaukensa ya fito fili. Wannan shine ba a aminta a auren da shi ba. Amma wanda yake yi a ɓoye ba sani ba, ke ma baki sani ba, kin dai kin aure shi, ke kawai kin amfani da sala'a ta zahiri, wannan babu komai. Daga baya in ya bayyana sai ke ƙoƙarin ya zaki gyara shi. In zai gyaru bismillah, idan bai zai gyaru ba kuma ki ce masa to ga hanyar gidanmu nan, ka taimake ni ka sallame ni. Wanda ta auri miji bata san da barnarsa da sabansa ba, sai bayan ta aure shi ya bayyana cewa mutumin nan fasiki ne, baya yin abin da ya kamata. To sai ta duba ta ga ana tsammanin zai daina wannan abin. Eh, ta tabbatar yana mata soyayyen da in ta hana shi zai hannu. To wannan kar ta kashe auren, ta yi amfani da ƙarfin soyayyar da yake mata ta canja mana halinsa, ya dawo yana zuwa masallaci da baya zuwa, ya tsayar da gemu da baya tsayarwa, ya dawo yana ɗaukan karatun ƙur'ani saboda ya auri mace mai karatun ƙur'ani ‘yar daura. Amma wadda ta san ya fi ƙarfinta, da ashar ma kuke rabuwa, dan abu kazan ki kabarin ki daban nawa daban, in kika sake tashi na asuba wallahi sai na buge ki da ƙafa. To har da duka da ƙafa me zafi? Kin ga wannan ba zai gyara ba.
Ta kama mijinta yana chatting da mata, yana neman mata, ana zargin yana kaza. Ta zo ta ce, yanzu dan Allah ya za ka zo ka yi min wannan? Haicin amana ce, ka zo kana bin matan mutane kana kaza. Dan abu kazan ki an yi din, ke ma ki je ki, baki san hanya bane, ki je ki, baran daina ba, akwai wani dan abu kazan a da ya isa ya hana ni. Kun san wasu mazan haka suke faɗa, yayi ta ashar, yayi ta bala'i. Zai iya kiran ubansa ma ya faɗi komai, ya ce inda za ki je ki faɗa, ki je ki faɗa. Yanzu wannan ya zaki da shi? Ya fi ƙarfinki. Daga nan sai ki koma ki fara sabon tunani cewa to ke fa kin fada cikin tsautsayi, yanzu kuma aure ya samu matsala ƙwarai. Ya za a yi? Sai a nemi mafita. Zama ƙarƙashin irin wannan mijin akwai damuwa. To lalle ne sai an kula da wannan. Istiqama sharaɗi ne asasi a cikin kafa'a. Miji ya zama mustaqimi, ya zama tsayayye akan hanya a kowane zamani, a kowane kuma lokaci. Lalle malamai kusan sun yi ittifaki ma akan wannan, lalle mijin da za a aura ya zama tsayayye mustaqimi. Abu na huɗu, akwai wanda suka yi magana akan dukiya da kuɗi. Idan mace ta zama mai kuɗi, ubanta ya zama mai kuɗi, sai wani talaka kurin ya shigo ya ce shi kuma sai ya aure ta, to in ta ƙi shi fa ba ta yi laifi ba. Haka suka ce. Allah ta kuna zaujatu aw abuha sariyan wa yarghabu ahadul fuqara'i fil iktirani biha, li'anna an-nasa la yazaluna yatafakharuna bil mali hatta hadhihi al-lahza. Me yasa ana gudun wulaƙanci? Ba wai haramun bane dan ya aure ta. Zai iya auren talaka, zai iya auren mai kuɗi. Abdullahi bin Mas'ud bai da kuɗi, matarsa tana da kuɗi, har zakka take cirewa. Amma waɗannan suna da addini sosai da tsoron Allah. A nan abin da ake magana, kai bawan Allah, idan za ka tashi neman aure, ka tafi gidan da ya dace da kai. Kun gane? Yanzu wani ya je neman wata yarinya, aka ce ana sallama, waye? Aka ce wani. Ta ce wane? Sai ta fashe da dariya, ta yi ta dariya, ta ce ka lalle duniya ta lalace, yanzu wane shi zai zo ya ce zai neme ni. Ta rena shi gaba ɗaya, saboda tana ganin nauyinsa da matsayinsa bai isa ba ya zo ƙofar gidansu. Ta ce wane ya wuce ɗan shara a gidanmu, ya wuce mai wankin mota a gidanmu. To mata suna da wannan. Wani lokacin kuma wani attajiri yana ganin shi attajiri ne, mawadaci ne, mai kaza mai kaza ne, yana tsammanin yarsa irinsa ne zai zo in neme ta ko mai hali. Yanzu ina mana bayanin halin mutane ne da ɗabi'ar mutane, amma na gaya muku addini ya rufe komai. Za a iya ɗaukan mai wadda take da hali da rufin asiri da wadata, 'yar gata, a miƙa ta ga talaka mai addini. Ai na ba ku labarin 'yar gidan Sa'id bin Musayyabi, na ba ku labarin wance wance wance. To amma a wannan zamani sai ka kula. In ka san akwai abin da ka dogara da shi na ƙarfin addini da tsoron Allah, wataƙila da ilimi, to je ka ƙwanƙwasa ƙofa. Amma haka kawai ga ka nan ga ka ga ka a gari, ka je ka ɗebi ka shiga rikici, kuna rikici da uwarka tana cewa yanzu wane me ya kai ka neman ƴar suwa ne? Ka duba fa matsayinka, me ya kai ka? Ka je ka nemi sa'ar ka mana, ƴar talaka, ɗan uwanka, ka rufa kanka asiri. Sai ka ji ana cewa ai neman auren jari ne ya kawo shi. Haka ake faɗa, ai kwaɗayi ne ya kawo shi, ai neman auren jari ne. To irin wannan wulaƙancin ne ba ma so a rinƙa yi wa maza. To shine malamai suka ce to akwai wanda suka lura da wannan, lalle ya kamata a kiyaye. To amma dai addini ya wuce komai, dan Allah ce wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Abu na biyar, sana'a.
Aikin yi. Lalle mutane ba su gushe ba, sun fi son miji mai sana'a kuma sun fi son miji mai aikin yi. Da haka in namiji zai zo neman mace, yana cikin kafa'ar ya zama yana ya zo da nauyinsa, yana da aikin da zai, da an tambaye shi, eh, ni walda nake yi. Me sana'arka? Malamin makaranta ne ni. Me sana'arka? Tonan shadda nake yi. Me ha oh oke, ba kwa son mai tonan shadda? Ni wallahi mutanen da mamaki nake suke bani, in yi ta karatu su yi shiru, amma in na faɗi abin da ba sa so sai fa sun nuna fa. La ilaha illa. Wallahi tsiyarku ba gane muku ake ba. Sai mace da ce, malam aure nake so ni, a taimaka mini, wallahi tallahi malam in dai kaza kaza kaza, to sai an zo abu ya abin nan kuma kaga al'amura sun canja kuma. Kai, almuhim dai duk wanda zai zo neman ki yayi bayanin me aikinsa. Ma'aikacin gwamnati ne, soja ne, ɗan sanda ne, in kin yadda za ki zama matar soja, bismillah, amma ki shirya za ki ci uban boot kam, in kin yi laifi dai zai rinka harbe ki da boot ɗin kafansa. Amma fa ba kowane soja ba, dan kar a turo mun sojoji su zo su tafi da ni. Yawwa. Yalla bai, ayi haƙuri, wallahi ba da kai nake ba. Amma ku sani, matar soja, matar ɗan sanda, matar mobile ba iri ɗaya take da sauran mata ba, juriyar ta ba iri ɗaya ba. Shi ba soja yanzu zai gabza miki mari, ƙwarai kuwa, ba wasa. Wanda ta shirya tana da fuskar ɗaukan mari ba damuwa. Allah saka da alheri. Amma wasu sojojin gaskiya ba haka suke ba. Akwai wanda in kin aure shi kin huta wallahi. Ƙwarai kuwa. Ki ga yi ai maiko kan kuna son maiko, sai dai addu'a Allah rufa asiri. A nan kuka fi ƙarfi da ƙwari. Amin ya rabbal alamin. An dai kyautar yau ka an gama cinyewa, da addu'a da zaki wata tare gaki. Ina fatan kuna fahimta. Lalle ne kada mutum ya zo ya samu mace mai matsayi da daraja ya zo neman ta bai da wani aikin yi. Ina faɗin wannan, idan ka zo neman aure gidan wasu ba ka da aikin yi aka kore ka, ka je ka zage su. Kar ma ka je ka rubuta takarda kana ba da wata fatawa a wajen malamai, an wulaƙanta mutane, mutane ba sa tsoron Allah. A'a, ranka daɗe, idan ka aure ta me za ka bata ta ci? Yanzu ba abin da ake fa, wata yarinya ta zo tana ta magana, wallahi tallahi ni ina son sa, yana son na, ni ban taɓa yin saurayi masoyi irin wane ba, kaza kaza kaza, Allah ya sani, amma babana ya tubure ya ce ni ba zan aure shi ba, to wannan wace irin rayuwa ne, kaza kaza, malam dan Allah kai masa nasiha, ga lambar wayarsa. Na ce ni ma'aikacinki ne? Kin taba ma kira na ko gaishe ni kin taba yi? Kawai sai ki kira ni kice in kira babanki in masa nasiha saboda ya ƙi ya aura miki masoyinki. An ce miki kwakwalwarki da tawa iri ɗaya ne? Da na kai ta na tambaya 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 tambaya, sai gashi ashe saurayin nan bai da sana'ar komai. Eh, ai dai na riga na sani bai da sana'a, amma ai Allah zai kawo. Na ce ni za ki gaya Allah zai kawo? Shekara nawa ina wa'azi ina Allah Allah zai kawo din, ai na sani. Kin ga maganar aure akwai bismillah, kana da sana'a, akwai abin da zaka riƙe 'yar mutane, zo ai aure. Ba sana'a ba aikin yi, in gemunka yana jan ƙasa, to ka je ka nemo sana'a a baka ya. Ƙwarai kuwa. A'a, to ai magana gaskiya ne. Wai ya za a yi a wannan zamanin ma a yi auren babu sana'a? Ubansa ne zai ciyar masa da ita? Ko ko fi sabilillah zai rinka miƙewa a masallaci yana jama'a na yi aure ba da abinci? A'a. To ku matsalar ku mata, soyayya ce kawai take rufe muki ido. In dai yana son ki, baki damuwa ma da aikinsa. Eh, ai Allah zai kawo. Wata ma cewa ta yi, ni ba wani abu ma, ka gane, ina da mayan awaki na, zan iya sai da su in baka kai jari. Jarin akuya? Akuya? Akuya ne za ta yi jari? Sannu mai soyayya.
Mun ga wainar kwai ma ai gidan soyewa. Allah sauke miki. Kai namiji, kar ka tafi neman aure sai ka dogara da wani abu. Don Allah maza a daina fita neman aure ba aiki. Kuma ana samun rikici, ni wallahi malam babana ya hana ni aure, lokaci yayi, addinin musulunci ya bani dama aure, sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, annikahu sunnati wa man ragiba an sunnati falaysa minni. Ita gawo hadisi dan ustazu shi zai aure, amma dan ustazu fa bai da aikin da yake yi. Ya iya jan hadisi, ya iya annikahu sunnati, ya iya sukan babansa ya hana shi aure. Uba kuma ya ce wallahi ba kai saka aure ba sai ka zo da sana'a. Wallahi baban ya fi shi gaskiya. Ko annikahu sunnati din ne ma kai, wallahi sai da aiki. Dole sai mutum ya fita aikin ƙarfi ne, faskare ne, me za ka yi, kura za ka tura. Dole namiji sai ya fita da rana da safe ya je nemo abin da zai kawo matarsa ta ci. Kurin a zo a auri mutum ya zo ya kwanta miki da safe bacci, bayan azahar yana kwance a gida, bayan la'asar an dawo yana nan a gida, da daddare ma bacci ba magana. Kowane mai gida ya fita yana shigo da yan leda bag bayan 12 na abincin rana, bayan la'asar na abincin dare. Kai kana nan kana zaune. Wata ta ce wallahi malam na auri wani, ni dai abin ya dame ni, ba sana'a ba aiki. Ta ce da 12 yayi yana ta bacci sai ya ce abinci abinci. Ta ce kai ba ka da aiki sai shegen cin abinci ba aiki. Ta ce ya kare. Wani kuma cewa yi ki je gidanku ki dan lalumo mana wani abu dan Allah. Ayi habba namijin wannan zamani yaudara ina. Dan haka malamai suka ce kar wanda ya zo ya samu wata mace mai kima mai daraja kuma bai da aikin yi bai da sana'a, kar ya shiga ma neman ta. Lallai ba yadda da wannan ba. Shi yasa Imamu Shafi'i a mazhabarsa ya yi wasu bayanai cewa lallai inda a aurar da mace, mace tana da daraja, sai an nema mata wanda ya cancanta ya aure ta. Na farko da ya ce aljahilu laisa kufu'an lil alimati. Duk wanda yake jahili ne ba sa'an malama ba ce. Jahili wanda bai je makaranta ba, bai ilimi ba, kar ma izo yana neman yarinya mai ilimi, saboda ta yi karatu ta yi ilimi, kar a yadda a miƙa ta a hannun jahili ya kashe mata karatu. Yanzu ba abin da yake faruwa malam, Allah da ya rufa asiri malam. Kaga yarinya malam ta yi ƙur'ani, ta yi hadda, ga sauti, ga ƙira'a, ga ilimi, ga larabci, ga kamar a naɗa ta limamiya a unguwarsu saboda tsabar karatu inda ana naɗawa. Wallahi tallahi malama kurin sai wani ya zo neman ta, ko bihin bai iya ba, ta da baki wallahi bai iya ta da baki ba, kurin sai aura masa yarinya mahaddaciyar ƙur'ani, ya kashe mata karatun ƙur'aninta, masaniyar Allah, ya lalata mata addinin ta, ta tura ta gidan biki da gidan kiɗa da rawa. Kun cuci yarku kuma kun zalunce ta, kuma kun haɗa ta da abin da bai dace da ita ba. Iyaye kam suna ƙoƙarin tarbiyya wa 'ya'yansu mata daidai gwargwado wasu, amma ba sa tacewa in sun zo aurar da 'ya'yansu. Shi yasa zawarawan sun yi yawa, mutuwar auren ta yi yawa, larurori 10 da 100. Suka ce yanzu kamar misali, misalai ne suka buga, yarinya ce likita ce, medical doctor, ubanta ya kashe mata kuɗi, ta yi karatu, ta yi ilimi, ta kame. Kawai sai a je a nemo mai sai da yalan bello a ce ya aure ta. Don Allah ya haɗu? A yi haƙuri, ba fare na sana'ar sana'i ba, amma yanzu muna magana ne akan me kafa'a daidaito. Wannan dokta ce mai ilimi, ta sha karatu, ta ilimi, sai a je a ɗauko wancan yalan bello yake sayarwa a bashi ita. Suka ce fa hal masalan yajuzu an tatazawwadu at-tabibatu min ba'in mutajawwil? Likita mai ilimi ta yi karatu a ɗaura mata mai riƙe kaya yana talla, a sai yalo, a sai alewa, a sai kaza, Allah sa albarka wa sana'arsa, amma wannan matar ba sa'ansa ba ce.
Yau dai karatun nan kam na san ba zai yi wa wasu daɗi ba, sai dai haƙuri. Shugaban jami'a yana da ‘yarsa, ta yi ilimi, ta yi karatu, babanta ma shugaban jami'a ne. Sai a je a samu mai gadin ƙofa, sai a ce gata. Yanzu nan ba maganar addini ba, ba a kawo addini ba, dan na gaya muku in addini ya zo ya fi komai. To yanzu bai da ma addinin, kawai wai saboda kawai ai mace ce, yana gadara ai mace, shi namiji ne zai auri mace. Matar da ta dahu da ilimi da karatu da tarbiyya, a je a miƙa ta guri na ƙasƙanci da tozarta, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kai shine kula da shekaru. Shekaru, to ku buɗe kunnuwanku ku ji. Malamai suka ce fala ya tazawwaju shaykhu sahibu sittina rabi'an min alfatati fil 20 aw 30. Kada mutum mai shekara 60, mai shekara 60 ya je ya nemo budurwa, matashiyar budurwa 'yar shekara 10 ko 20 ko ma 30, shekara 60. Abinda ake nufi, kada mutum ya je ya auri jikarsa. Ka haifi ɗiya, ɗiyar ‘yarka, sa'ar jikarka, ka je ka ɗauko kana mai shekaru tukub-tukub, kana jiran kabari ne fa, ka je ka ɗauko ƙaramar yarinya ka zo ka ajiye ka ce za ka aure ta. Akwai matsaloli. In an yi auren ba haram ba ne, amma akwai cutarwa da yawa. Wani zai ce ai manzon Allah ya aure na Aisha, shi daban ne, annabi ana kwatanta shi da wani mutum ne. Kar ku kura, kar ku kuma faɗan wannan. Duk larurorin da ɗan adam yake da shi da za a iya hana ya auri yarinya da wannan shekarun, annabi bai da shi. Ya wuce komai, ya fi ƙarfin kowa, alayhi salatu wassalam. Mu yanzu nan muna gaya muku abin da ya kamata ne. Kar ki ɗauki ‘yarki ki miƙa ta hannun tsoho, duk abin da ya mallaka kuwa. Ga shekaru, ga raunin jiki, bayi da cikakkiyar lafiyar da zai iya kulawa da ita, ya tsufa. Abin da ake tsammani a wajen yaro matashi in ya auri budurwa, abin da za a samu a wajensa, wannan tsohon bayi da shi, nasa ya ƙare. Kwa haɗa tsohuwar mota da sabuwa ku ce duk su tafi Kano, kuma duk kuna so su kisa ƙarfe 10 na safe, ku tura su ku ce su ta gudu. Wancan ba sai 10 ma ya zo an buga waya a jita tana dukku ba. Sabuwa kuma tuntuni ma ya shiga mariri har ya yi fakin ya fara wanke mota. A ɗaya ba ne, da bambanci. Na ga wata tana ta turɓunewa, ranta ya ɓaci, ina jin wani tsoho ne ya zo neman ta, za ta ce yau malam ya mata ɓari kenan, je ki auri kayanki. Wata ta ce wa yake wani maganar tsufa da wani furfura, in dai akwai. Ta ce in dai da kuɗin aljihu ai ba wani maganar tsufa. Ta ce wallahi bai wani tsufa ba. Ta ce Alhaji kawo kuɗi kawai ka ɗauki amaryarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke. Suka ce asheku la yakunu kufu'an lishabati alal asahha. Wannan ra'ayin Imamu Shafi'i ne, Allah ya masa rahama. Yace ba yanda za a yi tsohon mutum ya zama daidai din yarinya matashiya, da bambanci. Sa'an kakanki? Yace a'a, lalle kowa ya nemi daidai shi. Tsohon da ya kusa ya tsufa ya abu ne ya nemi tsohuwar bazawara da daddiya wanda za su karisa tare. Amma ka je ka ɗauko jikarka ka ajiye, jikokinka su zo suna haɗa kai tare, ko wani gurin ma ka ga 'ya'yanka suna neman matarka saboda ka je ka auro musu 'yar budurwa. Akwai haɗari. Ga rashin lafiya yau, hawan jini, Ya make shi shekara 20 da hawan jini. Ciwon suga, yau shekararsa 35 yana da ciwon suga. Duk ƙarfinsa ya ƙare, kullum shan magani yake. Kuma ya je ya gano yarinya ya shekara 15, kuma ya ce shi zai aure ta saboda yana da kuɗi. Ko kuma kun aura masa, anya za a samu abin da ake so? A'a, ba ɗaya suke ba. Ita wannan fa lafiyar ta ƙalau, ba ta taɓa yin aure ba. Shi ko wannan ya daɗe. Abu na uku, an ɗauki yarinya ƙarama an kai ta cikin tsofaffin mata kakanninta. Yanzu waɗannan jama'a tawa dattawan nan ga su dama da hagun ɗina. A je a ɗauki yarinya budurwa 'yan 17, 18, 20, a ce kishiyar ɗaya ne a cikin nan. Ai sai an feke ta, an cinye ta ma za su yi har an da fiƙa gaba ɗaya. Abin zai yi daɗi? Bai zai yi daɗi ba. Ita ta ji kunya, shi ya ji kunya. Ita ma tsohuwar ta ji kunya. Da haka da Allah a kiyaye. Ana son attafahum, ana so attawafuq, ana son wayewa da sauransu. Ina da bayanai da yawa akan wannan matsalar da kuma larurori da suke ta faruwa a rayuwa na yin aure da bambancin shekaru da yawa ɗin nan. Muna da real abubuwan da suka faru na zamani wanda ya kamata iyaye gaskiya su kiyaye. Gobe insha Allah za mu tashi akan auren ƙaramar yarinya da tsoho ko dattijo wanda i girme ta da shekaru masu tarin yawa. Zan kuma ba da misali na irin wannan abin da ya faru a da da irin matsalar da aka samu, ƙarshe dai aure mutuwa yi. Allah ya mana afuwarsa, Allah ya ba mu dacewa, Allah kuma ya sa aljanna makoma, Allah ya ji kan iyayenmu. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum. Jazakumullahu.